Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke teman-teman, kali ini saya akan menjelaskan tentang tanda baca fathah dan cara mengejanya. Oke, sebelumnya kalau tanda fathah ini kita ganti menjadi jabar supaya enak kita mengejanya ya. Ini versi saya ya teman-teman. Oke, tolong perhatiin. Langsung aja. Alif jabar A, B jabar ba, T jabar ta. Bacanya A ba ta. Sa jabar sa, jim jabar ja, ha jabar ha, sa ja ha, kho jabar kho, zal jabar da, zal jabar za, kho da za, ro jabar ro, zai jabar za, sin jabar sa, ro za sa, shin jabar sha, sod jabar so, dod jabar do, sha so do, to jabar to, ain jabar a, to dho a, jabar gho, fa jabar fa, qaf jabar qo, gho fa qo, kaf jabar ka, lam jabar la, mim jabar ma, ka la ma, nun jabar na, wa jabar wa, ha jabar ha, na wa ha, lam alif jabar la, hamzah jabar a, ya jabar ya, la a ya. Oke, kita ulang lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alif jabar a, B jabar ba, T jabar ta, a ba ta, sa jabar sa, jim jabar ja, ha jabar ha, sa ja ha, kho jabar kho, dal jabar da, zal jabar za, kho da za, ro jabar ro, zai jabar za, sin jabar sa, ro za sa, shin jabar sha, sad jabar sad, dod jabar do, sha so do, to jabar to, zo jabar zo, ain jabar a, to zo a, ghin jabar gho, fa jabar fa, qaf jabar qo, gho fa qo, kaf jabar ka, lam jabar la, mim jabar ma, ka la ma, nun jabar na, wa jabar wa, ha jabar ha, na wa ha, lam alif jabar la, hamzah jabar a, ya jabar ya, la a ya. Oke, kita coba baca deras ya. A ba ta sa ja ha kho da za ro za sa sha so do to zo a gho fa qo ka la ma na wa ha la a ya. Oke, kita ulang lagi. A ba ta sa ja ha kho da za ro za sa sha so do to zo a gho fa qo ka la ma na wa ha la a ya. Sadaqallahul azim. Mudah-mudahan mudah dimengerti ya teman-teman. Semoga bermanfaat. Tolong di subscribe ya teman-teman. Terima kasih. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.